Akan So, littafi na 38. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sabansa da mana suka bisha ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Akan So, littafi na 38. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 37, mun dakata ne daidai inda ta rasa daga ina sabbin hawaye ke sake zubo mata. Muryar ta na rawa ta ce, "Ba zan sake abin da babu albarkanku a ciki ba. Ko ma menene?" Jinjina kai baba yayi, ya miƙe da faɗin, "Ina zuwa." A littafin da ya gabata na 37 a wurin ne muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗaura a littafi na 38 cikin yardan Allah. Zaune yake cikin mota ya lumshe idanuwan shi, bai san ma iya lokacin da ya ɗauka ba a haka. Babu tunanin komai a ran shi banda na Safiya da Nana. Su kaɗai yake gani cikin zuciyar shi da idanuwan shi. Haɗa ta da iyayenta shine abu na farko da yake alfahari da bata. Ko babu komai ya dawo mata da wani ɓangare na rayuwarta da ya silar talwantar shi. Ya samu natsuwa da ya kasa samu na tsawon lokaci. Ba zai taɓa manta abin da ya gani cikin idanuwanta da akan fuskarta ba lokacin da ta yi tozali da su inna. Kamar yadda ba zai manta yanayin da ya ji ba lokacin da ya riƙe hannuwan Abba bayan lokaci mai tsawo. Ƙauna kenan. Wannan ita ce ƙaunar da ke tsakanin mahaifa da iyayensu. Ƙaunar da Allah ne ya dasa ta, shi kaɗai ya san girma da nauyinta. Abin da yake ji akan Nana babu kalaman da zai yi amfani da su wajen fassarawa. Ya san zafin ƙaunar iyaye, ya san darajar su, ba zai taɓa bari su sake kubuce masa ba. Jiya an ƙwanƙwasa gilas ɗin murfin motar. A natse ya ɗago daga jinginar da ya yi da kujera. Ganin baba ne ya sa shi buɗewa ya fito da sauri. Zuciyarsa na wani irin dokawa don ya ɗauka wani abu ne ya samu Safiya. Ya ce, "Baba, lafiya dai ko?" Murmushi baba ya ce mishi, "Ba abin da ya same ta." Wata kunya ce ta lulluɓe faɗin ya sadda kanshi ƙasa ganin baba ya karanci manufar tambayar shi. "Mu je ciki sai mu yi magana a natse." Ba mu musu faɗin ya rufe motar bi bayan baba har cikin gida. Ɗaki suka nufa kan Safiya da ke lafe jikin inna. Fuad ya sauke idanun shi. Natsuwar da ke kan fuskarta ya saukar mishi da wani nishaɗi na daban. Waje ya samu ƙasa ya zauna duk da dai kujerun da ke cikin ɗakin. Wata kunya ce ta kama shi da yake tuna girman laifukan da ya aikata musu, bai san ma ta ina zai fara ba. Kan shi a ƙasa ya ce, "Wallahi ban san ta inda zan fara ba. Ni mai laifi ne a gare ku inna. Ina jin nauyin roƙon yafiyar ku saboda laifin mai girma ne." Shiru faɗin yayi kan shi a ƙasa yana jin yadda laifukansa ke danne shi. Baba ya ce, "Allah ma ana mishi laifi ya yafe, ballantana kuma wani ɗan adam. Mu suwaye ma da za mu riƙe ka da abin da ka yi mana? Ai ka riga da ka yi nadama a kai. Abin da ya faru ya riga da ya faru, bai kamata ma muna duba baya ba. Mu kan mun yafe duniya da lahira, Allah ya yafe mana gabaki ɗaya." Inna ce ta amsa da amin, dan Fuad ya kasa koda magana, yana jin ma karamcin su baba. A natse baba ya ce, "Safiya ta faɗa mana komai kamar yadda na faɗa mata, sannan ta sake faɗa maka. Ta sake faɗa maka, ina tunanin ƙaddarar da ta haɗa ku tana da girma. Saboda haka da ya fi ku mai da aurenku ko don yarinyar da ke tsakaninku, ku kula da ita tare zai fi." Da sauri Fuad ya ɗago ya kalli Safiya sosai, yake duba idanuwanta ya ga ko zai ga tsanar shi ko ƙin yarda da maganar baba. Ya kasa karantar komai, a tsorace ya ce, "Baba, ban san me zan ce ba, ba na son sake yin komai a laifi." Ya karasa magana yana ware idanun shi kan baba. Murmushi yayi, "Babu damuwa, ku yi shawara a tsakaninku, kar ku ɗauki lokaci. Rayuwa ba mai tsayi ba ce, ‘yarku na buƙatar ku." Cikin sanyin murya Fuad ya ce, "Ban da shawara ne kam. Ina son in yi komai daidai ne, ina son gyara komai saboda ban samu ne daga farko ba. Zan yi magana da Abba yau insha Allah." Kai Safiya ta sadda ƙasa, hawaye suke zubo mata. Oh, rayuwa kenan. Albarkan inna da baba suka ƙara saka musu, hakan ya musu daɗi sosai. Shiru ya ɗan gifta na wani lokaci cikin ɗakin, kowa da abin da yake sakawa a cikin zuciyar shi. Fuad Hamdala yake jerowa, ya san bai cancanta a sake bashi auren Safiya ba saboda bashi abin da zai bata. Sai dai ba zai iya hana zuciyar shi son sake aurenta ba. Ya sake tabbatar da santa da yake yana nan daram dam dam. Babu inda ya je. Muryar shi ya sauke ƙasa sosai ya ce, "Baba, zan tafi, zan kira ta faɗa mata idan mun yi magana da su Abba. Allah ya bada iko ya tabbatar mana da alkhairi." Fuad ya miƙe ya amsa da amin baba. Ina godiya sosai. Allah ya ƙara girma. Safiya ya kalla. Yana jin nauyin ya yi mata magana gaban shi inna ya sa yana jin nauyin ya mata magana gaban su inna ya sa ya kai ya fice daga ɗakin. Inna ta ce ma Safiya, "Ki je ko za ku yi magana." Da ƙyar ta iya miƙewa, jikinta ya mata wani irin nauyi. Yana jin takunta ya juyo da sauri.
Tsayawa ya yi har ta ƙaraso inda yake bakin ƙofar da za ta fitar da shi soron gida. Ta ma rasa ta inda za ta fara mishi magana, ko me za ta ce? Abubuwa da take ji suna da yawa a ranta a yau. Ganin ta yi shiru ya sa shi faɗin, "Tun da Nana na gida, sai ki kwana wajen su inna ke ma ko?" Ta ji daɗi sosai don ko bai faɗa ba, ba ta yi niyyar bin shi ko su koma ba. Sai dai yau ne rana ta farko da ta rabu da rana. Da za ta kwana a wani waje ba tare da ‘yarta ba, ba za ta yi ma kanta ƙarya ba, har kewar Nana ta fara damunta, ga tsoron kar a ƙi kulawa da ita yadda ya kamata. Gani take ma kamar wani abun zai iya faruwa. Idanuwanta cike da tsoro ta ce ma Fuad, "Kar a bata madara da yawa. Na bata magungunanta duka da zai yi mata amfani. Wato a bata ta sha akan lokaci. Kar ka barta ta je wajen ruwa ko ta sha abu mai sanyi sosai. Ka taɓa jikinta duk minti 15 ka ji ko da zazzaɓi." Daga kai da ta ga dai da ya ga ta yi shiru, "Ka tambaye ta, ba ta son faɗa idan abu na damunta ko kuma wani wuri na mata ciwo. Kar ta kwana ita kaɗai, an kuma kaga matsala dai wanda baka fahimta ba ka kira ni. Please, kaji." Murmushi Fuad wani burge shi take yadda duk ta bi ta duburbuce sai lissafo mishi ƙa'idoji take. Ganin kallon da yake mata yasa ta ɗan yi murmushi ita ma. "Ka kula da ita sosai don Allah. Kar ki damu, babu abin da zai same ta insha Allah. Haba in kira ku yi magana lokaci zuwa lokaci." Ta ji daɗi sosai. Ta ɗaga mishi kai alamar hakan ya mata har ta juya ya ce, "Sufi." Juyowa ta yi ta zuba mishi ido a raunane ya ce mata, "Banda abin da zan baki Sufi, kin sani ko?" Bata ce komai ba. Shiru ta yi tana son fahimtar maganar shi. Ya ɗora da faɗin, "Zan fahimta idan ba kya son sake aure na. Wallahi zan fahimta duk da zuciyata ba za ta so ba." Gaba ɗaya ya ƙarasa kashe mata jiki. Ita yanzu burinta ya gama cika a duniya. Ta ga su inna, ta samu yafiyarsu. Shi kanshi haushin da yake bata ma ta neme shi yanzu ta rasa. Duk da ba za ta iya tsayar da abin da take ji a kan shi ba. In har baba ya hango ƙaddarar mu mai girma ce, bana da bakin musu. Da sauri ya ce, "Farin ciki nake so ki samu, ko da ba tare da ni ba ne." Sauƙi numfashi ta yi, "Na same shi a yau Fat, na gode da cika min alƙawarin nan." Wani kasalallen murmushi ya mata, "Sofi, alƙawarin da ya ɗauke ni shekaru." Kallon shi tai, "Ban ce ga ranar da zan cika miki alƙawarin nan ba, amma komin daren daɗewa zan gyara komai. Wannan shine kalamai na a gare ki." "Me yasa kullum kake min wannan kalaman? Ko har ka manta?" Wannan karin murmushin da ya yi har cikin zuciyar shi kai. "Ban manta ba, ban manta na sha faɗa miki haka ba. Ban manta ba, ina tuni." Jinjina mishi kai ta yi, ta juya tana jin shi ya furta, "Na gode, na gode sosai Sufi." Bata juyo ba, da murmushi a fuskar shi ya fice daga gidan. Ɗaki Safiyan ta koma ta zauna gefen Inna, sai yanzu ma abin ke munne a ranta ya faɗo mata. "Inna, ina su Usman?" Ta buƙata. Ƙaninta mai santa, Usman da lokuta da dama inna nan ta yi wani abu takan tuna mata da shi. Haɗa ido ta ga Inna da Baba sun yi kamunnan suka yi shiru, kowa na sadda kanshi ƙasa. Wani irin bugawa ta ji zuciyar da ta yi, lokaci ɗaya tsoron da ta kasa faɗar kalar shi ya rufe ta har tsakiyar jikinta ta tashi. Muryarta a sarƙe ta ce, "Inna." Kau da kai gefe Inna ta yi, Safiya ta mayar da kanta wurin Baba. "Baba, ina ƙanina, ina Usman, don Allah ku faɗa min." Cikin wani yanayi Baba ya ce, "Ya rasu Safiya, shekara 4 kenan, ciwon ciki ne ya yi na wuni ɗaya." Kanta ke juya mata, girgiza kai take yi tana jin zufar da ke keto mata ta ko'ina. Inna ta kama hannunta. "Sai haƙuri Safiya, Allah bai yi za ku sake haɗuwa haɗa fuska a duniya ba. Ya fi kowa jajenki, babu inda bai neme ki ba." Wani irin kuka ya ƙwace ma Safiya mara sauti, zuciyarta take ji kamar ma ta ciro ta aje a gefe ko ta samu sa'ida saboda zafin da take mata. Usman ya rasu? Rufe idanuwanta take tana jin yadda suke mata wani yanayi yaji yaji, amma hawaye ko ɗaya ya ki fitowa. Tana ta tuna shi, tana tuna komai nashi, yanayin maganar shi, riko ta innan ta yi jikinta amma sam Safiya ta ƙi yarda. Matsawa ta yi ta haɗe kanta da gwiwa, so take ma kar su lallashe ta, su batta ta ji mutuwar Usman. Ta ji rashin ƙaninta da bata samu ta mishi sallama ba, ƙaninta da zai ji ta manta da shi saboda ko sau ɗaya bata taɓa aikata mishi da saƙon addu'a ba tunda dai bata san ma ya rasu ba. Mutuwa na da ɗaci, ɗacinta ba zai fahimtu ga wanda bai san yadda take ba, wanda bai taɓa rasa wani makusancinsa ba.
Allah sarki Usman, yaron kirki, yaro mai cike da ƙauna da fahimtar kowa, duk da yana da ƙarancin shekaru. Mai ƙoƙarin hana ba ta yi ƙoƙarin hana zuciyarta tsalle-tsallen da take ba, yana cikin mota ya kira Lukman, bugu ɗaya ɗaga. Bazawari. Bai san lokacin da ya kwashe da dariya ba, ya mamanta rabon da ya kalarta haka. Wai bazawari. Lukman ɗin ma dariya yake, ni yanzu na girma, na kusa aurar da jiniyo, so bana da lokacin ka dan ka jima da kyau. Cewar Fuad ɗin yana dariya, shi ma Lukman ɗin dariya yake, amma Lukman baka da mutunci wallahi, wai bazawari. Ka faji sunan da ka kira ne, bazawari. Yana dariya shi ma ya ce, ai gaskiya ce, baka so na sani ne? Ya ne, ya suna na? Komai da ya faru da ya juye ma Lukman ɗin da ya sauke ajiyar zuciya yana faɗin, kai, na yarda kan Fuad. Ƙaddarar da Safiya babu mai fahimtar ta idan ka duba. Haka ne kam. Yanzu zan tsaya masallaci in yi sallar Juma'a, in kana free ma haɗu gidan yaya babba mana. Ban je ba fa tunda na dawo. Lukman ya amsa da babu damuwa to. Ni ma yanzu haka wanka kawai zan bi in fita sallah ɗin. Zan dai kira ka idan na fito masallaci. Alright, godiya nake. Fuad ya amsa yana kashe wayar. Yana fitowa daga masallacin sarkin kanshi tsaye Kundila. Ya mana, suna unguwa ne fa ko? A Kano, haka ne. Kundila ya wuce gidan babban yaya, ya kira Lukman, shi ma ya ce mishi yana hanya, ya ma kusa kaiwa. Bakin ƙofar gidan ya samu Lukman mai gadi ya buɗe musu suka shiga, suka yi fakin motocinsu a ciki. Sun ci sa'a babban yaya na gida sosai anti Sa'a. Anti Sa'a matar shi ta yi mamakin ganin su, musamman ma fa dan gara ma Lukman wani lokaci sukan zo da Hanif. Bayan sun gaisa ta shiga ciki ta kira musu babban yaya, yana fitowa ya ware idanun shi da mamaki. Duk da mamma ta faɗa mishi Fuad ɗin ya ma dawo, bai hana shi mamaki ba. Waje ya samu ya zauna suka gaisa da Fuad. Dama na ce zan zo in gaishe da kai ne. Fuad ya faɗa yana murmushi. Babban yaya ya harare shi. Ai kam kai baka da kirki ko kaɗan wallahi Fuad. Dan so sa kai Fuad yayi a kunyace. Ai haƙuri babban yaya. Ba zai sake faruwa ba insha Allah. Allah ya ƙara shirya mana kai dan kan baka ji magana baka jin magana Fuad. Ya jikin Nana ɗin? A sanye ce da sauƙi, tana ma gidan mumma. Jinjina kai babban yaya yayi. Mumma ta faɗa mun komai, ina jiran ka ne dama. Mu ma mun haɗa jini da ita ai. Saboda me ma ba za a auna mu ba? Ko dan ba ma da mutunci a idonka har yanzu ko? Da sauri Fuad ɗin ya ce, haba mana, wallahi san ba haka ba ne. Ko ɗaya wannan tunanin bai zo min ba saboda abu ne mai girma da haɗarin gaske. Dan Allah kar ka ce haka. Na gode. Kuma na gane kuskure na. Kallon shi babban yaya yi sosai Lukman da ke zaune ya ce, a yi haƙuri babban yaya. Jinjina kai yayi, babu komai, komai ya wuce, zan magana da kowa tun daga kan su Hassana, ina son kowa ya je a auna shi ranar Monday. Faɗin shiru ya rasa ma abin da zai ce, ya rasa kalar ƙaunar ƴan uwan shi a gare shi. Jiki a sanye ya miƙe. Dan tsab zuciyar shi za ta iya karyewa, wani irin yanayi yake ji da yake buƙatar ya zauna shi kaɗai ya jinyace shi. Na gode. Bai jira amsar shi ba, da sauri ya fice daga falon. Lukman ya kalli babban yaya ya ce, abubuwa ne sun mishi yawa wallahi, yana ganin kamar ma bai cancanci dukkan karamcin da ake mishi ba. Menene ma amfanin ƴan uwantaka idan ma babu taimako a tsakani? Zumunci abu ne mai girma da gaske. Lukman, ba mu haɗa jini da kai ba. Iya abin da zan ma Fuad shi zan maka. Za ku min laifi, zan yi fushi da ku, za ku gane kuskuren ku, zan kuma yafe muku. Wannan shine zama na haƙiƙa, wannan ita ce ƙauna ta gaskiya. Maganganun babban yaya sun shigi Lukman ba kaɗan ba, ya ƙara daraja girma na zumunci. Godiya ya sake yi ma babban yaya kamun nan suka yi sallama. Sannan ya fito babu motar Fuad, tashi ya shiga ya gidan shi abun shi, ya san ma zai neme shi in yana buƙatar shi. Ya daɗe cikin mota bayan ya yi fakin bai fito ba, ya haɗe kanshi da gaban motar kawai ya ƙi ma yana jinjina kalar ƙauna da babban yaya ya nuna mishi a yau. Haka ya kamata ma a ce ‘yan uwantaka ta kasance, haka ya kamata ma a ce an girmama zumunci. Idan ma ya tuna ranar da ya sa ƙafa ya yi watsi da wannan ƙauna, yakan ji ciwo mara misaltuwa a ransa. Yakan yi da na sani da shi kaɗai ne zai iya fahimta. Buɗe motar ya fito saboda yadda yake jin iskar da ke ciki ta mishi kaɗan. Yana kaiwa ƙofar Hanim na fitowa da fara'a ya ce, yanzu nake shirin kiranka. Mamma ta ce mun kun je wani waje da Safiya. Jajayen idanuwan shi Fuad ya sauke kan Hanif ɗin da ya sa shi saurin ƙarasowa yana dafa kafaɗar Fuad ɗin. Lafiya? Fuad, me ya same ka? Dafe kai Fuad ɗin ya ɗanyi ga abin da ya same shi nan. Muryar shi a dakushe ce. Lon, disab dukkanku, dukkan ƙaunar ku ban. Katse shi Hanif ɗin yayi da faɗin. Daga ina wannan shirme yake fitowa? Kan sake je Fuad in ba so kake ranka ya ɓaci ba.
Kama hannun Hanif ɗin yayi yana tsugunawa kan gwiwowin shi. Bai damu da yadda Hanif ɗin ke faɗi ba. Fuad, ka tashi. Wai me haka? Hawayen da yake riƙewa ne suka zubo mishi. Hawayen farin ciki ne da samun ƴan uwa irin su. Murya na sarƙewa Fuad ɗin ke faɗin, haba. Jini da ku alfahari, haɗa jini da ku alfahari ne a wajena, Hanif. Ƙaunar ku mai girma ce a gare ni. Riƙe da hannayen Fuad ɗin cikin nashi Hanif ɗin ya kama shi ya ɗago shi, sai da ya saki hannuwan shi ɗaya sannan ya zaro hanki daga aljihun shi ya miƙa ma Fuad ɗin. Saboda Allah ka shiga cikin gida ka gani. Su Kadi duk suna nan. In kana hawaye haka ai sai a yi abun kunya. Baka san ka girma ba ne yanzu? Langwaɓe kai Fuad ɗin ya sa hanki ɗin yana goge fuskar shi. Dakuna fuska yi. Na yi girma ai. Na kusa aurar da 'ya'ya. Sosai Hanif ke dariya, shekaru kam sun ja, amma akwai ɓangare na Fuad da ya san da wahala ma ya girma. Yanzu haka yanda ya dakuna fuska cike yake da yarinta. Halitta ta Fuad wannan haka halittarsa take. Yana buƙatar dukkanin kulawarsu da duk girman da zai a rayuwa. Ni kam ina waje. Sai mun yi waya, okay? Kai Fuad ɗin ya ɗaga mishi yana faɗin. Hanki, hanki ɗinka gashi. Girgiza mishi kai yi. Eh, waye zai karɓa? Na bar maka. Ware idanuwa Fuad yin kamun ya kwashe da dariya. That is gross, Hanif. Dariya kawai ya wuce, shi ma hanki ɗin ya kalla, sai dai ba zai iya cillar da shi ba. Da murmushi a fuskar shi ya shiga gida. Kamar ma yadda Hanif ɗin ya faɗa, gidan a cike yake da yara suka saka murmushi, shi ya ƙarasa faɗaɗa fara'arsa. Ƙarasawa ya wajen su, yana ganin su ya sar ya gane su, kamar su ɗaya sak da Fa'iza. Gaishe da shi suka yi, Nana na zaune ita da wata yarinya mai kyau da yake son gane ko ‘yar wace ce. Nana ta kalle shi tana murmushi. Ɗayar yarinyar da bai san sunanta ba ta ce, "Kai ne Uncle Fuad?" Dariya ya ɗaga mata kai. "To zo mu gaisa mana." Ba musu ta zo suka gaisa. Ya tallafi kumatunta, duk ƙaunarsa ta cika mishi zuciya. Bai taɓa sanin haka ƙaunar yara take ba sai ran da ya ɗaura idanuwan shi akan ‘yarsa Nana. Kaman ta buɗe masa wani waje ne da bai san da shi ba. Yanzu duk inda ya ga yara sai murmushi ya ƙwace mishi. Biye da su yayi suna ta shiriri ta har Mamma ta fito. "Fuad, yaushe ka dawo?" Kallon ta yayi a gajiye. "Ban fa daɗe da dawowa ba, Mamma. Sannu da hidima, wallahi yunwa nake ji sosai." Mamma ta ɗaga mishi kai, miƙewa ya ƙarasa inda Nana take zaune ta yi wani irin shiru. "Lafiya dai ko, Nana?" Murmushi ta yi ta ɗaga mishi kai. "Na sha magani ne. So yana sa ni bacci kuma shi yasa. Ina Momi?" Ɗan daƙuna fuska yi. "Zan baki labari anjima." Da ido ta nuna mishi ta fahimta. Ya wuce inda Mamma ta biya bar su nan. Yana cin abinci yake ba Mamma labarin komai abin da ya faru. Ta ji daɗi matuƙa. Tuni take son mishi magana kan aurensu da Safiya. Sai dai ba ta son ƙara mishi tension ne. Ya ɗora da faɗin, "Na je gidan babban yaya ma." Kai ta ɗaga ta amsa mishi da eh, ya kira ni kuma kuna fita ma yake faɗa mun yadda kuka yi. Ya kamata ma ka je gidan antin kuma. Sai da ya haɗiye abincin da ke bakin shi sannan ya ce, "Ai kam wallahi insha Allah an jima da na gama cin abinci wanka zan ɗan huta dai zan fita." Miƙewa Mamma ta yi da cewa, "Allah ya kai mu, bara in je. Na san yanzu haka abban ku zai zo sai yi mishi magana a ji yanda za a yi ko?" "Ba damuwa Mamma, Allah ya ƙara girma ya tabbatar mana da alkhairi." Ta amsa da amin tana wuce. Sosai ya ci abinci sannan ya tashi ya nufi ɗakin shi. Alal haƙiƙa babu abin da ya kai ɗan uwa daɗi, kuma babu abin da ya kai zumunci muhimmanci. Saboda me za mu cika zuciyarmu da ƙiyayya bayan za mu iya cika ta da ƙauna? Saboda me za mu riƙe junanmu bayan za mu iya bayyana laifin junanmu kuma mu yafi juna komai ya koma daidai? Saboda me za mu zaɓi jin haushin junanmu bayan za mu iya ɓata lokacinmu kan bayyanar da murmushi a fuskan juna? Na yadda da ƙauna, na yadda ƙauna abu ce mai girma, na yadda na zaɓi farin ciki sama da akasin shi. Allah ya tabbatar mana da alkhairin shi, amin summa amin. Zan yi amfani da wannan damar sai na ce na karɓi duk wani laifi da na yi muku masoya. Da duk wani mai bibiyata, in ka san na ma laifi, duk yadda ka zo da shi, na yarda na yi. Abin da ya rage shi ne sai in ce kai haƙuri, ki haƙuri. Abin da na san na yi na laifi ko kuskure, insha Allahu ba zan ƙara ba. Don haka ki yafe min, ka yafe min. Ki ƙaddara bai taɓa faruwa ba, ka ƙaddara bai taɓa faruwa ba. Mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Insha Allah, zan ci gaba da faranta muku.
Allah ya faranta mana baki ɗaya. Allah ya jagoranci a al'amuranmu baki ɗaya. Masha Allah.